Da dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke wannan jiha. Makasudin wannan zaman shine domin a diba matsaloli da wannan ambaliyar ruwa ta kawo ma jiha. Kafin wannan, duk da abubuwan da ake yi, a hukuma mai kula da yanayin ƙasa sun taɓa turo mana cewa ƙananan hukumominmu 11 suna cikin haɗarin gamuwa da ambaliyar ruwa a wannan shekara. Waɗannan ƙananan hukumomi ko su ne Argungu, Augie, Birnin Kebbi, Bunza, Bagudo, Koko Besse, Shanga, Yauri da Ingaski. To, da yake wannan abin hannun Ubangiji yake, yau duka ƙananan hukumomin nan 21 babu wadda an ka bari. Dukkan su yau suna cikin tashin hankali na ɓannan ruwa ko wace iri, da fadama da tudu da ko'ina. Yanzu nan ban daɗe dawowa daga wani ƙauye ba, Naman Goma, inda kusan fiye da rabin garin nan ruwa sun wanke shi. To irin waɗannan ba su ba da iyaka. Ina nan na ta samun rahoto yanzu ga camomi irin Bagudo nan ma Kalgo, ga sunan abin nan Maiyama da sauransu, ga sunan dai abubuwa zai yawa, abin da Allah ya kawo mana ɗauki. To a sanadiyar wannan ne mai girma gwamna ya ba shugabannin ƙananan hukumomi umarni cewa kowane su ya koma ƙaramar hukumar shi, duk inda an ka samu irin wannan ɓannan ruwan, su tabbatar da mutanen nan an samu musu matsuguni a makarantun ne da asibitoci da wasu dai gine-gine na gwamnati waɗanda ka zaunuwa domin su samu inda sun ka fake kamin a ga matakin da za a ɗauka. To kuma a tabbatar da wannan wurin da aka kai waɗannan mutanen, an tabbatar da akwai ruwan sha tsarkakakku waɗanda ka shawuwa da wurin kewayawa da sauran dai abubuwan da aka tallafawa na gaggawa ga waɗannan mutanen, kuma su tabbatar da sun haɗa gwiwa da hukumar ba da agajin gaggawa ta jiha, SEMA, domin gudun kada su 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 yi wannan, ita kuma SEMA ta ta yi wannan abin da suka yi, a zo a samu duplication. So saboda haka waɗannan su abubuwan da muka tattauna, sai kuma kasancewar lokacin daminat yana tafiya, wanda yake yanzu ba ka iya hasashen cewa ga Masar da za ta ƙare. To amma duk da haka, waɗanne irin abubuwa ne za a iya ba manoma yanzu wanda za su dasa ba da za su shuka ba da daɗewa ba cikin wannan lokacin har a samu ɗan wani abu? Don haka aka umarni kowace ƙaramar hukuma ta yi tunanin menene kan yiwuwa a wannan ƙaramar hukumar. A nan ne aka samu buƙatar iri mai inganci na dankali, iri mai inganci na rogo, iri mai inganci na sauran abubuwan marmari waɗanda ya aka shuka su yanzu kafin damuna ta ƙare ana cin albarkarsu. Sannan aka diba kuma irin matsaloli da wannan ambaliyar ta kawo godabunmu, musamman gadodi, inda yanzu in ka diba daga nan zuwa Makera, daga Jega zuwa Koko, daga Jega zuwa Kimba, daga ina ga sunan ko ina, duk inda ka bi wannan matsalar guda ce. To akan haka aka umarci shugabannin ƙananan hukumomi su je su yi haɗa gwiwa da mutanen NATO da na NURTW, ƙungiyar union kenan na motoci, da 'yan sanda da sarakuna da duk wanda abin adda ruwa da tsaki ga wannan abin, a diba a gani inda akwai buƙatar a tsagaita hawan manya-manyan motoci ga waɗannan gadodin kamin a ga halin da suke ciki. To a yi ƙoƙari a yi wannan. In ta kama ma a ruhe, to a ruhe. To bisa ga wannan su abubuwan da muka tattauna, kuma mai girma gwamna ya ba ƙananan hukumomi free hand su je su yi duk abin da za su yi su tabbatar da mutane ba su tagayyara ba a sanadiyar wannan ambaliyar ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.